لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما أكرم به النبي صلى الله عليه وسلم من تفجير الماء من أصابعه، أليس كذلك؟ باب ما أكرم به، babin da ke bayanin abin da aka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na daga tafjirul min tafjiril ma'i, daga bulbulowar ruwa daga hannu cikin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min asabi'ihi, ma'ana yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi suka zama idon ruwa, suna bulbulowa, ruwa na ta bulbulowa. Aka ce ba a taba yi ba wani makhluki haka ba. Har Imamu Shafi'i da wani babban malami suna ya ce to ai Annabi Musa an ya buga dutse, dutse ya ce ai dutse yana cikin ruwa na cikin abubuwan da suka danganci dutse, amma yatsu jinin dan adam, jikin dan adam, nama da kashi, ba a taba samun inda ya bulbulo ruwa ba sai ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa masa. قال أخبرنا إسماعيل ابن إبراهيم قال حدثنا شعيب ابن صفوان عن عطاء بن السائب عن أبي الضحى عن ابن عباس قال، ce an karbo daga Abdullahi dan Abbas habrul umma radiyallahu anhu ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama Bilalan, manzon Allah ya kirayi Bilal ya ce kai Bilal ka zo. To sai kuma ya ce fatalaba Bilalun ma'a, sai Bilal ya nemi ruwa ba a samu ruwa ba. Ina alakan wancan magana da wannan magana da manzo Allah ya kira shi ya ce nemi ruwa? To wannan bai zo a nan ba, sai dai aka ce sai ya nemi ruwa bai samu ruwa ba ko. Fatalaba Bilalun al-ma'a thumma jaa faqala la wallahi ma wajadtu al-ma'a. Yace a'a, wallahi ban samu ruwa ba. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa hal min shanni, akwai wata 'yar salka, salka ko kaka, salka fata ce da ake saka ruwa ciki ana ruwa ya sanyi. Akwai za a samu ko mazubi ko daro ko makayi ko wane ne salka za a samu. Fa'atahu bi shannin, sai ya kawo masa salka. Fa basata kaffaihi fihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka tafukansa guda biyu masu albarka a ciki. Fan ba'asa tahta yadayhi aynun, sai gashi idon ruwa ya bulbulo ƙarƙashin hanna tafukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kana Ibn Mas'ud yashrabu wa ghayruhu yatawaddau. Sai Abdullahi dan Mas'ud shi kadai ya fahimci wani abu, yana faman sha yana cika tumbinsa cikinsa, wayansu kuma suna alwala da ruwan. Me yasa Abdullahi dan Mas'ud ya haka? Riwayoyin da za su zo gaba za su bayyana insha Allah. To wannan riwayar, akwai riwayar da ta ƙara ta yi ƙari, ta ƙara bayani a cikin wannan riwayar da aka kai inda aka tsaya. To shi ita riwayar Tabarani akwai ƙarin bayani a cikin wannan hadisi, a cikin wannan babi. Yace warawahu al-Hafiz at-Tabarani fi mu'jamihi al-Kabir. Al-Imam at-Tabarani yana da Mu'jam as-Saghir wa Mu'jam al-Awsat da Mu'jam al-Kabir. To a cikin Mu'jam al-Kabir aidan an tariqi Khalaf ibn Khalifa qala haddathana Ata'un bihi ga nambansa wa fihi ziyada. A cikin riwayar Tabarani akwai ƙari. Falamma tawadda'u, da suka yi alwala, salla bihim as-subha, sai manzo Allah ya musu sallan asuba. To ai kaga yanzu mun samu ƙarin bayani cewa wani lokaci aka yi wannan sallan asuba kenan ko. Thumma qa'ada lin-nasi, sa'an nan da manzo Allah ya musu sallan asuba sai ya zauna. Faqala, da manzo Allah ya zauna sai ya tambaye su tambaya mai ban mamaki. Su duka sahabbai duk ba su ci wannan jarraba da manzo Allah ya musu ba. Faqala, sai ce Ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, sahabbai kenan. Man a'jabul khalqi imanan, man a'jabul khalqi imanan, duk halittan Allah wane ne imanin shi ke da ban mamaki? Duk halittan Allah tun daga mala'iku har annabawa har sahabbai har wane ne har wane ne har kai wane me? Man a'jabul khalqi imanan, wane ne imanin shi yake da ban mamaki cikin halitta baki ɗaya? Sai suka ce me? Kalu, sai suka ce almala'ika, ce mala'iku su ne suka fi ba imanin su fi ban mamaki. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kaifa la yu'minu almala'ikatu wa hum yu'ayinuna al'amra? Me zai hana mala'iku imani suna ganin abu kirikiri? Akwai abin da zai hana su imani? Qalu fannabiyuna ya rasulullah, to annabawa. Qala wa kaifa la yu'minu an-nabiyuna wal wahyu yanzilu alaihim min as-sama'i? Me zai hana annabawa yin imani ga wahayi na sauko musu daga sama? Me zai hana su yin imani? Akwai abin da zai taimaka musu fahimci imanin. Qalu, sai suka ce to na uku ashabuka ya rasulullah, to sahabbanka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne imanin su ke da ban mamaki. Qala wa kaifa la yu'minu ashabi wa hum yarawna ma yarawna? Me zai hana sahabbai na yin imani suna gani na? Kasancewar na cikin su yana taimaka musu su kara samun ƙarfin gwiwa, su kara ƙarfin imani. To ai kaga suka ce mala'iku, suka ce annabawa, suka ce sahabbai. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin, sai dai cewa a ajabun nasi imanan, waɗanda suka fi kowa imanin su fi kowa ban mamaki, qaumun yaji'una min ba'di, mutane ne za su zo bayana, yu'minuna bi, suna imani da ni, walam yarawni, ba su ganni ba, wa yusaddiquni wa lam yarawni, kuma suna gaskata ni ba su ganni ba. A wata riwaya ya tamanna ahaduhum, ɗayansu na burin ina ma zai ciyar da duk dukiyarsa ya je ya ganni. Sai ce ula'ika ikhwani, wannan su ne ‘yan uwana. A wata riwaya shi suka ce alasna ikhwanaka, sahabbai shi suka ce alasna ikhwanak, mu ba ‘yan uwanka ba ne. Qala la bal antum ashabi. Ya ce a'a ku sahabbai na ne, waɗannan su ne ‘yan uwana. Wace irin ‘yan uwantaka abin da manzon Allah ya faɗa ke sallallahu alaihi wasallama. An fahimta? Kowa aka tambaye shi wannan zai ce mala'iku, ya ce to me zai hana mala'iku yin imani suna gani? To annabawa ya ce ana saukan musu da wahayi, me zai kuma zai zo ya hana su yin imani? To sahabbanka ya ce ina cikinsu suna samun ƙarfin gwiwa, suna gani na, suna ganin komai, me zai hana su yin imani? To wane ne ya fi imani mamaki ban mamaki? Ya ce mutane ne da za su zo bayana, za su zo ba su taba gani na ba, su gaskata ni kuma su yi imani da ni ba tare da sun ganni ba, tare da suna cikin wahalhalu, amma duk wahalhalun da suke da shi zai kashe kuɗi ya je umra, zai kashe kuɗi ya je aikin haji, ya yadda a zage shi, ya yadda a yi fada da shi, yana ya ce ya riƙa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce duk wa'annan manzo Allah ce su ne imanin su yafi ban mamaki. Muna ame? Eh, in an yi riko da sunna ba, in an bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba karamar daraja ba ce. Manzon Allah tun daga sahabbansa har ana da kasa, wanda ya bi shi shike da ɗaukaka. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. To wa'annan mutane al'umma da suka zo bayan manzon Allah, manzon Allah ke yabon imaninsu, yake jinjina musu, har yake cewa su ne ‘yan uwansa, su ne mai ula'ika ikhwani, su ne ‘yan uwana. Manzon Allah ya faɗi haka, ya danganta mu baki ɗaya zuwa gare shi, mu ne ‘yan uwansa. Sahabbai suka ce alasna ikhwanak, mu ba ‘yan uwanka ba ne.
Ya ce bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. To sahabbai ai sai ku yi haƙuri da wannan darajar ko sai ya ka gani ku. To waɗannan al'umma da manzon Allah ke jin musu, yana jinjina musu, har manzon Allah zai bar duniya yana ummati ummati ummati. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawalla shay'an min umuri ummati, duk wanda ya jibinci wani al'amari cikin al'amarin al'ummata, tun daga shugaban kasa har mataimakinsa, har gwamnoni, har ministoci, har sarakuna, har shugabanni, har kai da iyalanka a cikin gidanka, in ka takura musu wallahi Allah zai takura maka. Man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim shaqqa Allahu alaihi, wa fi riwayatin fashquq Allahumma alaihi. Riwaya labari ne, Allah zai takura masa. Wata riwaya, Allah na roki ka ka takura masa shi ma, ka gallaza masa, ka uzura masa. To menene ya kamata ka yi tunda kai al'umman manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama? To sai ka bi abin da manzo Allah ya shirya maka, sai ka fi kowa jin daɗin rayuwa. Amma ka bi son zuciyarka, ka je gabas ko yamma ko kudu ko arewa, ka lalamo, ka ɗebo, ka kawo, wallahi kai da jin daɗin rayuwa har abada. Kuɗi baya sa ga kuɗi yana taimaka maka ka sa riga mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka shiga mota mai tsada, ka gina gida mai tsada. Amma duk abin da ya ƙwace ma na nutsuwa na imani, kuɗi ba zai kawo maka shi ba. Har abada ba zai iya magance maka wannan ba. Wannan mai ke maka jajircewa za ka yi, ka rabu da son zuciya, ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To shi yasa duk wanda ya tsammanin cewa ina suke zuwa suna ɗebowa, kai da addinin ka ya sauko daga sama, ka je gabas, yamma, kudu, arewa kana nema kana lalabe. Kai ba ɗan gabas ko kudu ko yamma ko arewa ne, kai ɗan sama ne. Kitabun anzalnahu, ba haka ba ne, mun saukar muku. Da za a ba shi shari'ar, sai da Allah ya ɗauke shi daga Makka ya tafi, ya hau sama, aka tafi, aka tafi, har aka kai inda mala'ika Jibril ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, dukkan mu kowa na da matsayinsa. Kaga nan dan da aka shata ban isan tsallaka ba, kai aka ce ka zo, iyakaci na nan, iyakaci na nan, ba shi cikin tabi'ata da aka halice ni da saba, balle na tsallaka a ce na yi sabo. Ba zai taba yiwa, ai ba zai yiwu ba, ai ba zai yiwu ba. Kai da aka gayyato kai zaka tsallaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan. To tunda ne aka ce da shikenan, in kowa dai ne zai ji tsoro, me zan je, zan ina zan je, ina, sai kama hanya. Je tiryan tiryan tafi inda ake bukatarsa. Yace ya kai inda yake jin tasrif, ma'ana alkalin magrub kadara ana ta rubutu, mala'iku yana ji. Yace ya kai mustawan yana kallo rafraf ar-rafraful akhdar, shimfida koriya shar, ƙarshen kyau kenan a duniya. Manzo Allah ya ce ya gani, ya ga kaza, ya ga kaza, ya je tsaka daga shi sai Allah da ya halice shi, aka ba shi salloli guda 50 har aka dawo guda 5. To kai da Allah ya azurta ka da wannan addini samawi, ka je gabas kana neman addini, ka je gabas kana neman tsari, ka je yamma, ka je kudu, ka je arewa, sai ka ɗauki abin da Allah ya nuna maka, sai ka yi haƙuri da abin da Allah ya ce maka. Amma kana kallon in dai Turai zaka ko Turawa ko ƙasashen menene ko wane ne zai koya maka, wayon da zai koya maka ba shi cikin dabararsu cewa wai Allah yana kallon ka fa, ba shi ciki. In ka san dabarar da za ka yi sai ka yi, ka zalunci bayi, ka cuci bayi, ka karya tattalin arziki, ka gana musu azaba, daga kai sai matanka sai iyalanka. Duk wannan bature, wannan tunanin da ake koya ma mutane kenan. To kuma addinin sama kuwa fa, Allah yana kallon ka. Duk abin da kake yi Allah yana kallon ka, kuma mala'iku na rubutawa. Allah yana kallon ka, mala'iku na rubutawa. In ka gama rayuwan kakaf, ina za ka? Ina za ka? Lahira. Lahira ta wace ce? Lahira ta wace ce? Ka saba mashi, Ka nuna kaza, sa'an nan kuma ka je kuma lahirarsa kuma shi kenan ka tsira. Wannan hankali zai ɗauki wannan? Hankali ba zai ɗauki wannan ba. To shine sai manzo Allah ya ce man tawalla shay'an min umuri ummati, duk wanda ya jibinci wani al'amari cikin al'amarin al'ummata, fa shaqqa alaihi, ya tsananta musu, shaqqa Allahu alaihi, wa fi riwayatin fashqillahumma alaihi. Tun daga kololuwa har zuwa gidanka, tsakanin kai da iyalanka, yalwata musu ka gani, zaka ga Allah ya yalwata musu. Sa musu kwanciyar hankali, za ga Allah ya biya ka sama da wannan. Takura musu, za ga Allah ya takura maka. Tun daga kololuwa har zuwa cikin gidanka. Saboda matanka da 'ya'yanka da menene umuru ummati ya ce, matanka da 'ya'yanka ba al'umma manzo Allah ba ne ba sallallahu alaihi wasallama. To in ka takura musu Allah zai takura maka, in ka yalwata musu Allah zai yalwata maka. To balle shugabanci kololuwa, wanda in ka yi adalci al'umma za su ji daɗi, in ka yi zalunci al'umma za su takura. Wannan ba magani ya mutu, wannan an je asibiti ba magani, wannan ba gado, wannan kaza kaza, wannan ba karatu, wannan ba kaza. Saboda kai daɗin kanka, kai daga kanka kai. Ina za ku da kuɗi? Ina za ku da kuɗi? Wane ne bai wuce shekara 70 ba a cikin ku? Waye zai shekara 70 kuma 140 kenan? To me kuɗi baya isa? Ina za a je a tara? Kana tara ma 'ya'yanka, kai gado ka ci? Ka san arzikin da Allah ya rubuta musu su? Abin da ake so ka yi adalci saboda al'umma ta sarara, ta ji saukin rayuwa. Kai da Allah ya sa kana musulmi, kana ina? Kana musulmi, kuma kana ina? Kana Najeriya. Najeriya nan duk ƙasashen Afirka fa ba ƙasar da ta kai Najeriya. Najeriya nan kuma duk ba abin da ya kai arewa. Arewa ɗin nan kuma ba inda ya kai Kano. Addini da ilimi da komai da komai. Ashe in Allah ya ɗora maka nauyi na al'umman Kano, to ma'ana ka tabbatar da Allah yana son ka da alkhairi. Inda zaka nema lahira zaka nema, duniya ka gama da ita. Duniya ka gama da ita. An fahimta? قال أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن الأسود بن قيس عن نبيه العنزي قال قال جابر بن عبد الله غزونا أو سافرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن يومئذ بضعة عشر ومئتان. Wannan lokacin mu 210. Fa hadarat salatu, sai lokacin sallah ya zo. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hal fil qaumi min tahurin? Jama'ar da kenan akwai ruwa, wani yana da ruwa ko yaya yake, ko min kankantar ruwan ba da shi za a yi aiki ba, albarka Allah zai saka. Fa ja'a rajulun yas'a bi adawatin fiha shay'un min ma'i, sai ga wani ya zo a gurgu, yana a guje ya zo da ruwa ɗan kaɗan a cikin mazubi. Laisa fil qaumi ma'un ghairu, dukkan su baki ɗaya ba wanda ke da guzurin ruwa sai wannan. Fa sabbahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi qadhi, sai manzo Allah ya karɓi wannan ruwan sai ya zuba a cikin mazubi. Thumma tawadda'a, sa'an nan manzo Allah ya alwala da wannan ruwan ɗan ƙanƙanin wanda ba zai isa. Wata riwaya ma aka ce sai wani zai ce ya manzo Allah, ina da ɗan ruwa cikin abin da nake da shi, amma ba ruwa ba ne, in na juye shi kafin ya kai ma ya bushe cikin inda zai bi, hanyar da zai bi ya bushe. To manzo Allah sai ya alwala, fa ahsana alwudu'a. Aka ce maka manzo Allah ya kyautata alwala, to shikenan makura kenan. Thumma sarafa wa taraka alqadha, sa'an nan sai manzo Allah da ya gama alwala sai kama hanya sai bar ruwan. Farakiban nasu zalika alqadha, mutane suka yi ca akan ruwan, kowa na fama yana rige-rige ya samu ya baya alwala. Wa qalu tamassahu tamassahu, ku yi alwala, ku yi alwala, ku yi alwala. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala rislikum, ku yi a hankali, kar ku ji damuwa, ba gaggawa, ku yi a hankali, zai wadatu har ya rage. Hina sami'ahum yaquluna zalika, da yaji manzo Allah ji suna cewa tamassahu tamassahu, ai ku yi alwala, ku yi alwala, mana ai gaggawa kan ruwa ya kare. Sai manzo Allah ce ala rislikum, ku ce a hankali, ku yi a hankali. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kaffahu fil ma'i wal qadh, Sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka sai ya saka a cikin ruwan. Wa qala, sai ce bismillah. Thumma qala isbighul tahura, kowa ya zo ya alwala a natse, ya cika alwala. Fa wallazi huwa ibtalani bi basari, Ibn Mas'ud mai riwaya ya ce na rantse da sarkin da ya jarrabe ni a cikin idona, watakila rannan idon shi na ciwo kenan. Laqad ra'aytu al-uyuna uyun al-ma'i takhruju min bayni asabihi, ya ce wallahi na ga ruwa, idan dunan ruwa suna bulbulowa tsakanin yatsun manzon Allah masu albarka. Falam yarfa'aha, manzon Allah bai daga hannunsa ba hatta tawadda'u ajma'una, sai da dukkansu suka yi alwala har suka gama, ruwan bai kare ba ko. Sallallahu alaihi wasallama. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي وسعيد ابن الربيع قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة وحسين سمع سالم ابن أبي الجعد يقول سمعت جابر ابن عبد الله قال، ya ce na ji Jabir dan Abdullahi yana faɗa cewa asabana atashun fajahishna, kishin ruwa ya same mu sai muka zo muna ta rigirgi, kowa na sai ɗibi ruwa. Fantahaina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai muka kai wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa wada'a yadahu fi thawrin, fi tawrin aw fi thawrin, shi manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya saka a cikin mazubin ruwa ɗin. Faja'ala yafuru ka annahu uyunun min khilali asabi'ihi, sai ruwa na bulbulowa tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala, sai manzon Allah ce uzkuru smallahi, ku ambaci sunan Allah. Fasharibna hatta wasi'ana wa kafana, muka sha har wange wadace mu, ba wanda ke kukan rashin ruwa. Wa fi hadith Amr bin Murra fa qulna li Jabir kam kuntum, sai muka ce ma Jabir kun kai mutum nawa rannan wannan lokacin? Qala kunna 1500, mun kasa 500,000. Walau kunna 100,000 lakafana, da mun kai 100,000 da ruwan ya ishe mu. Sallallahu alaihi wasallama. Tunda manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka a cikin ruwa, ya ce kuma bismillah. A wata riwaya ya ce albarakatu min Allah. Sallallahu alaihi wasallam. قال أخبرنا محمد بن عبد الله الرقاشي قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا الجعد أبو عثمان قال حدثنا ابن مالك قال حدثنا جابر بن عبد الله قال شكا أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم العطش. Sahabban manzon Allah sun samu kishi rashin ruwa. Fada'a bi ussin, sai manzo Allah ce a kawo mazubi. Al'ussu shine mazubi ne da zai wadaci mutum kaman biyar ko uku haka. Al'ussu kenan ko. Fasabba fihi alma, sai zuba ruwa a ciki kaɗan. Wa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu fihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka hannunsa mai albarka a ciki. Qala faja'altu anzuru ila al-ma'i yanbu'u uyunan min bayni asabi'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai ina kallo tsakanin yatsun manzo Allah idon ruwa, ruwa na ta bulbulowa, yana ta bulbulowa. Wan nasu yastaquna hatta istaqa nasu kulluhum, mutane na ta ɗeba suna sha, suna ta ɗeba suna sha, har sai da dukkan su baki ɗaya suka sha har suka gama, ruwa na nan da saura. Sallallahu alaihi wa sallama. قال أخبرنا عبيد الله بن موسى عن إسرائيل عن منصور عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال سمع عبد الله بخسف فقال، عبد الله يجي أي خسف، الكسوف والخسوف والخسف. الخسف كسات تاجي قوة مسيفة تزو. فقال سيتي كنا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم نعد الآيات بركة. Yace ai mu muna ɗaukar ayoyi da ake saukar muna albarka ce, wa antum ta'uddunaha takhwifan, kuma kuna ɗaukar su cewa tsoratar da ku ake, azaba ce. Inna bainama nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa laysa ma'ana ma'un.
Ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu da isasshen ruwa, ba mu da ruwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: utlubu man ma'ahu fadlu ma'in, ku bincika cikin jama'a wake da shauran ragowar ruwa ko kaka ko min kankantar ruwan. Fa utiya bima'in fasabbahu fil ina'i, sai aka masa ruwa, sai ya ɗauka ya zuba a cikin ƙwarya ko kuwa mazubi. Thumma wada'a kaffahu fihi, sa'an nan sai ya saka hannunsa, tafinsa mai albarka, a cikin ruwan. Faja'ala al-ma'u yakhruju min bayni asabi'ihi, sai ma'ana ruwa na kulkulowa tsakanin yatsun manzon Allah masu albarka. Thumma qala, sa'an nan sai manzon Allah ce: hayya 'ala at-tahur al-mubarak wal barakatu min Allah. Fasharibna. Hayya 'ala at-tahur, ku zo ga ruwa mai tsarki, al-mubarak mai albarka, wal barakatu min Allah. Yace al-mubarak, yatsunsa ya saka ko ya ce al-mubarak, kuma sai kama kai koma ga Allah ce wal barakatu min Allah, albarka fa daga Allah take. To dalilin da yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce mutane na alwala, ni ina ta shan ruwa, manzo Allah ce ruwa mai tsarki kuma mai albarka, to bara da cika tumbina da albarka tukunnai alwala. An fahimta da ba azancinsa yayi ko bai yi ba? Fasharibna, sai muka sha. Qala Abdullahi: kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kalu. Yace mun kasance muna jin abinci na tasbihi kuma yin ana ci. Wannan riwaya ya ce muna cin abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ai ma'ana mu'jizan kenan ko karaman kenan ko girmamawan kenan. Tasbihul hasa, ya ce ai ma'ana duwatsu sun yi tasbih a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai babu wata mu'jiza a cikin wannan. Ko hannun Abu Talibin suka ɗauka kasa tasbihi za su yi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ko hannun wani kafiri ne tasbihi za su yi. To ina mu'jizan da karaman? Kuna jin tasbihi, suna jin ƙasar na tasbihi. To shine sai ce ya'ni wa nahnu na'kuluhu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kama bayyanatu riwayatu Tirmidhi min tariq ibn Bashar qala haddathana Abu Ahmad az-Zubairi qala haddathana Isra'ilu wa lafdhuhu: innakum ta'udduna al-ayati 'azaban wa inna kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam barakatan. Laqad kunna, laqad بالتأكيد والتوكيد, لقد كنا نأكل الطعام مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نسمع تسبيح الطعام. Wai mai kenan? Tabbas mun kasance mu sahabban manzo Allah muna cin abinci tare da manzo Allah kuma muna jin abincin yana tasbihi. Jin shine karama da darajar da mu'jizar. Amma don abinci ya tasbihi, mana duwatsu su yi tasbihi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ko da hannun kafiri yake zai tasbihi. An fahimta? Balle hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina me bambanci tsakani? Ana jin tasbihin. قال أخبرنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو الجواب عن عمار بن رزيق عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال، عن علقمة. To duk Abdullahi da zai zo bayan Alkama Abdullahi dan Mas'ud ne, don Alkama yana cikin babban almajirin Abdullahi dan Mas'ud. Inda ulama'ul isnad ana kana karanta sanadi suna bi suna bi suna jin me ake fada, kai baka san abin da kake fada ba, karantawa kake. Qala ya ce zulzilatil ardu ala ahdi Abdullahi, ay girgizar kasa zamanin Abdullahi dan Mas'ud. Fa akhbara bidhalika fa qala, sai ba da labari sai ya ce inna kunna ashab Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nara al-ayati barakatin. Yace mu mun kasance sahabban manzo Allah muna ganin ayoyi da Allah ke saukarwa albarka ce. Wa antum tarawnaha takhwifan, duk kuma kuna ganin cewa tsoratarwa ne. Baina nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce wata rana muna tafiya tare da manzon Allah fi safarin, iz hadaratis salatu, sai lokacin sallah ya zo. Wa laysa ma'ana ma'un illa yasir, ba mu da ruwa sai ɗan kankani wanda bai isa ba abin da zai yi. Fada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in fi sahafa, Sai manzo Allah ya kira ruwa cikin akushi, ma'ana sahfa akallu min, bai kai akushi ba sosai. Wa za kaffahu fihi, sai saka hannunsa mai albarka, tafinsa mai albarka a cikin ruwan. Faj'ala al-ma'u yanbajisu min bayni asabi'ihi, sai ruwa na bulbulowa, fambajas min 12 ayna, ba aka yi fada ba, sai ruwa na ta bulbulowa a cikin ya tsakanin yatsun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Thumma nada, sannan sai manzo Allah ya kira, hayya li ahli alwudu'i wal barakatu min Allah, hayya masu alwala ku zo, albarka daga Allah take. Fa aqbala an-nasu fatawadda'u, mutane suka zo suna alwala. Waja'altu la hammali, abla da masu ya ce sai ni na zama ba abin da nake illa ma udkhiluhu batni, sai dai abin da zan saka a cikin ciki na. Saboda me? Li qawlihi wal barakatu min Allah. Abinda yasa abla da masu ya ce mutane na alwala ni ina sha kenan. Yana son albarka, a samu albarka a cikin cikin shi. Qala fa haddathtu bihi Salim ibn Abi al-Ja'di fa qala kanu 1500, 500 kenan. An fahimci wayannan duk karamomi ne, wannan duk mu'jizozi ne da Allah yake baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ayat kenan. Duk wani annabi da manzo da Allah ya aiko shi sai ya haɗa shi da wani abin da ya keta al'adar mutanen zamanin, wanda zai sa dole su mika wuya. Abin da suka fi ƙwarewa a ciki, sai kaga wannan da aka aiko ya zo ya ƙure su a ciki, to dole su mika wuya. Duk sa'an da ka zo kana mutum abin da ya sani in ba ciki ya ga ka nuna masa bai isa ba, to ba zai taɓa mika maka wuya ba, zai sallama ba. An fahimta? Ba zai taɓa sallama ba. Don ka zo kana ta hayaniya, kana ta suru, a wannan ai hayaniya suke, ba su iya lahallari ba, ba su iya Ashmawi ba. Kana yi sai ka jawo aya, kana yi sai ka jawo nasu cikin lahallari ko cikin ishiriniya. Ce a a a Annabi Musa mutanensa mai suka kware a ciki? Sihiri. To sai Allah ya kawo abin da ya ɗan kankanin abu ya lakume duk abin da suka abin. Ba dole su mika wuya ba. Annabi Isa mai kware a ciki? Likitanci. To wanda ya kware cikin likitanci da wanda ya zo ya raya matacce da haɗi a ciki? Babu haɗi. Dole sai mutum ya mika wuya, ba yadda zai yi. Amma ba ga sai mutum yana gani ai abin da shi ya sani, abubuwan da su suka sani ku ba ku san su ba, shi yasa kuke ta surutu da hayaniya. Sai ka nuna musu eh ka san shi, ga kari. To dole ya sallama, dole ya mika wuya, kuma ya ga ka san wannan abin ne. Ko da kai kare na da wannan abin, wanda ya zama na karatu lahallari ya fi iyawa, to kai karkare na lahallari ɗin nan, ya ga ka iya lahallarin, sannan kuma kai ka kawo Umdatul Ahkam, Umdatul Bayan, menene da menene da menene, ya ka iya lahallarin tukunna. Ma ga shi kenan sai a ja layi. Abubuwan da suka je aka koya musu kenan, wannan duk ba su iya ba, shi ma in an suka zo nan mu ma za mu koya musu. Ba haka ba ne ba? Aha. Bayan da za a yi kace abin da mutum shi ya sani ba komai ba ne, yanzu ka san wannan kuma ga shi ka ƙara naka. Za ku yi lahallari da shi tare, muka shigo Bulugul Marami kuma shi zama ɗan kallo, shi ya tsaya. To dole yadda, dole ya miƙa wuya. Eh? To ka gani ko? Babu ma ukrima bihin nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama bi haninil minbari. Babin mu'jizan da Allah ya baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, minbari yana gurnani, yana nishi, yana kuka, yana ƙara. Saboda me? Saboda ya rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan babi ana kawo shi ne cikin karamomi, mu'jizozin manzon Allah. Amma kai ka duba ka gani, ku tutture dab menene ku itace, ku ba ku ce ku tutture ne a nan? A'a, bishiya na tsaye sunanta me? Aka yanke ta yi sauran me? Kututture. Aka rarake ciki ya zama me? Turmi.
Aka sassare shi ya zama itacen wuta, makamashi. In yana tsaye shi sunan shi bishiya, in aka sare ya zama kututture, sai ka ce bishiya, ga bishiya tsaye, ka yi gwaranci. Shi ne sai ka ce kututture ke. Wannan kututturen aka rarake cikin shi ya zama turmi sai daka. In kuma aka sassare shi ya zama kankana, ya zama makamashi. A'a, ya zama mai itace, amma sai an yi mishi izafa. Itacen me? Eh? A'a. Itacen wuta. Itacen wuta. Ba za in aka ce itace, bishiya tana tsaye ke. Ita ce bishiya tana tsaye da komai da komanta. Ana sarewa sauran ɗan abin nan, ba za a ce kuma itace ba. Za a ce bishiya? Za a ce ma wannan bishiya? Ya zama mai kenan? Kututture. Aka rarake ciki fa, aka sassare ya zama ɗan ƙanƙana fa, makamashi itacen wuta ke. Akwai mai? قال أخبرنا عثمان بن عمر قال أنبأ معاذ ابن العلاء عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخطب إلى جذع. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aljiz'i me kenan? Eh? Kututture. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in zai hutuba yana tsayuwa ne kusa da wani kututture yake hutuba. Falamma ittakhadha al-minbara hanna al-jiz'u hatta atahu famasahahu. Duk labarin zai zo, bayanin zai zo na riwayoyin da suka zo gaba. Da aka zo aka yi manzo Allah minbari, manzo Allah ya kama hanya tiryan tiryan tiryan, ya zo kututture ga manzo Allah ya wuce shi zai hawa minbari, sai shaka kuka. Sai da manzo Allah ya zo ya shafa shi, shafa shi, sannan sai ya shiru. Wata riwaya sai da ihu har ya faffashe, ya tsatsage. Manzo Allah ya zo, bishiya kenan taras manzon Allah ya saba da ita, ya zo ya wuce zai shige. Balle kai ka ce ba da manzon Allah ba addinin ka zai tafi. قال أخبرنا محمد بن حميد قال حدثنا تميم ابن عبد المؤمن قال حدثنا صالح بن حيان قال حدثني ابن بريدة عن أبيه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خطب قام فأطال القيامة. Yace manzon Allah ya kasance in zai musu wa'azi ko zai musu khutba ko zai mai, shi ya tsaya, shi ya tsawaita tsayuwa din. Fa kana yashqu alaihi qiyamu, sai zamana yana shan wahala a wannan tsayuwa da yake mai tsawo. Fa utiya bi jiz'in nakhlatin fa hufira lahu, shi aka kawo mishi kututturen dabino, aka haka rami aka kafa. Wa uqima ila janbihi, aka tsayar da wannan abin kusa da inda manzon Allah yake. Qa'iman lin nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana tsaye wurin yana khutba, in ya gaji ya dora hannunsa, ya gaji ya kishin gida. Fa kana nabi sallallahu alaihi wasallama idza khataba fa tala alqiyam alaihi istanada ilaihi fattaka alaihi. Kasa yake dai, amma wannan na kusa da shi. In ya kutuba, ya kutuba, ya kutuba, in ya gaji sai shige, shi ya jingina ko ya dora hannunsa akai. Fa basara bihi rajulun kana warada almadina, wani mutum bako ne da ya shigo Madina, sai ka manzo Allah ya tsaya yana wahala, yana ta fara'ahu qa'iman ila janbi zalika aljiza, sai ga manzo Allah yana kutuba kusa da wannan kututturan. Fa qala liman yalihi minan nas, sai fada ma waɗanda ke kusa da shi, me ya ce? Yace law a'lamu anna Muhammadan yahmaduni fi shay'in yarfaqu bihi la sana'atu lahu majlisan yaqumu alayhi. Da a ce manzon Allah zai gode ya yabe ni kan abin da zan yi mishi, ya kawo mishi sauƙi a cikin wurin hutuba, ai da na yi mishi. Fa in sha'a jalasa ma sha'a wa in sha'a qama, in ya ga dama ya tsaya, in ga dama ya zauna. Fa balaga zalika annabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai wannan maganan da bakon da ya shigo Madina sai manzo Allah ya ji. Fa qala tuni bihi, shi manzo Allah ce wannan da ya kawo wannan shawarar ku kawo min shi, ku taho da shi.
Fa atauhu bihi, sai aka kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa amarahu an yasna'a lahu hadhihi al-maraqi al-thalatha aw al-arba. Sai ce to ka je ka yi mini abin da zan mana matattakala matsani kenan, ɗaya, biyu, uku, inda zai zauna, in zai zauna kan na huɗu ya tsaya, in yadda yake yi wa'azi kenan. Wal arba hiya al'ana fi minbar al-madina, yana cikin mimbarin Madina. Fa wajada an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika rahatan, to sai manzo Allah ya ji sauƙi a cikin wannan, zai iya kishi, zai iya jingina, zai iya zama, zai iya komai. Falamma faraka an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-jiz'a, da manzon Allah ya rabu da kututturen da yake tsaye kusa da shi yana kutuba din, ya rabu da shi, wa amada ila hadhihi allati suni'a lahu, ya kama hanya za shi wajen wanda aka kera masa. Jaza al-jiz'u, shi kututturen yayi kasa haƙuri. Fa hanna kama tahinnu naqatu hina faraqahu nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai yayi mai ihu, nishi, gurnani, yayi kuka kaman yadda taguwa mai ciki wata 10, ko yadda taguwar da aka raba ta da yadda, ko kuka irin na saniya, yana kuka, yana kuka. Faza'ama ibn Buraida an abihi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama hina sami'a hanin al-jaz' raja'a ilaihi, ya ce da manzo Allah ya ji ihunsa sai ya dawo. Fa wada yadahu alaihi wa qala, sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya dora akan shi, sai ya ce mishi zan baka zabi, ikhtar an aghrisaka fil makan alladhi kunta fihi fatakunu kama kunta, wa in shita an aghrisaka fil jannati fatashrabu min anhariha wa uyuniha fayahsunu nabtuka wa tuthmiru fayakulu awliya'u Allah min thamartika wa nakhlik wa nakhlika fa'al. Manzo Allah sai ce na baka zabin abu biyu, in kaga dama zan dasa ka a cikin aljanna, fatashrabu min anhariha, ka sha daga koramun aljanna, ka jawo daga koramun aljanna, wa uyuniha fayahsunu nabtuka, to sai in ka shawo ruwan koramun aljanna, to abin da tsironka duk abin da zaka fitar zai zamo yana da albarka, yana da yawa kenan. Wa tuthmiru, ka fitar da ƴaƴa masu albarka, fa ya'kulu awliya'ullahi min thamaratika, bayan Allah na gari zo suna tsinka suna ci. Wa nakhlika fa'altu, in kana son haka zai maka haka. Fa za'ama annahu sami'a min annabi sallallahu alaihi wasallam wa yaqulu, zabi biyu aka ba su, ikhtar wa qala ikhtar, ka zabi ɗaya, ko ya ce akhtaru, ka zabi ɗayan abu biyu, zan dasa ka fil makanin lazi kunta fihi fatakuna kama kunta, zan dasa ka inda kake saka saura haka, in kuma kaga dama zan dasa ka a cikin aljanna, ko in dasa ka inda kake ka saura haka nan, ko in saka ka a cikin dasa ka a cikin aljanna, ka shawo ruwan koramun aljanna, duk abin da zai fito a cikin ka ya zama abu mai albarka, bayan Allah na gari su zo su ci, in kana so kuma haka zan yi. To aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce? Yace ikhtara an aghrisahu fil janna. Sai aka ce manzo Allah me wane zaba? Yace ai ya zabi na dasa shi a cikin aljanna. Ya san me? Ai duk sa'an da ka hada da manzon Allah albarka ta samu. Shi ya ce innama ana rahmatul muhda wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Kafirai kenan fa sun samu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba zai hada su da azaba ba matukan manzon Allah na ci. Wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Kari abubuwa guda biyu ne, kariya guda biyu ne, ko manzo Allah ya kasance yana cikin al'umma, ko ka yawaita istighfari, shine kariyar da zai kare ka daga azabar duniya. Allah ya kiyaye. قال أخبرنا محمد بن كثير عن سليمان بن كثير عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم إلى جذع قبل أن يجعل المنبر Falamma ju'ila al-minbaru hanna zalika al-juz'u hatta sami'na haninahu. Yace sahabbai ma sai da suka ji ihun shi da gurnanin shi da nishin shi da kukansa. Fa wada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadahu alaihi fasakana. Sai manzo Allah ya zo ya ɗauki hannunsa mai albarka ya dora akan bishiyar, sai ya shiru. Wayannan duk ana karanta su ne cikin Dala'ilin Nubuwa lil Asfahani li kaza kaza, akwai littafai da su kuma abin da aka ke da Dala'ilin Nubuwa irin wayannan baki ɗaya za a cika littafi guda da shi, kowanne da sanadi, kowanne da sanadi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سليمان بن كثير عن يحيى بن سعيد عن حفص بن عبيد الله عن جابر بن عبد الله قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إلى خشبة. Manzo Allah ya kasance yana hutuba zuwa kusa da ila kusa da wata kata, wani katako ko. Falamma suni al-minbaru fajalasa alaihi, da aka kera masa mimbari ya zauna kan mimbarin. Fajalasa alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hannat hanin al-ushar, sai katakon ko kututturen sai yayi ihu kaman yadda rakumi mai wata ciki wata 10 ke yi. Larabawan aka ce kamar yadda rakumi mai ciki wata 10, amma rakumi tabbatar rakumi kenan ko mai ciki wata 10, su sun san me ake nufi. Hatta wada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu alaiha fasakanat. Sai manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya dora akan wannan kututturen, to sai ya shiru saboda albarkan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an ce za a canza lokaci ko yanzu ƙarfe nawa? Sura minti nawa buga 5? Sura minti 12? Sura minti 12 a buga ƙarfe 5. To yanzu lokacin la'asar din ya canza, za a yi kira 3:30, a tsaya 4 shaura 20 saboda a fara karatun da wuri. Yanzu magaruba din tana ta dawowa baya, tana ta dawowa baya. Daga 6 da minti 5 zuwa 10 sai ga magaruba ta yi. To sai zama na karatun an tashi shida saura nawa, biyar saura nawa, 10. Shi kenan sai a tashi nan kenan ko? اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.